Daban na. Duk inda ka hita daban kai kaɗai an ka ce da kai na za a yaƙi, to ana cin galaba a kanka.
Ku saurara ku ji. Ku buɗe kunnuwanku ku ji, ku saurara.
Amma duk inda an ka haɗu wuri ɗaya, ga Niger, ga Burkina, ga Mali, to Alger za ta shiga halin kakani.
Kuna ji? Samun rahoto muka yi yanzu-yanzun nan dangane da abubuwan da suke faruwa har yanzu a Nijar ɗin, bayan da Algeria ta fito ta ce zancen yaƙi da Mali babu ta. A inda wannan zance ya yamutsa hazo, ya yamutsa social media, inda jiya da daddare ne aka saki wannan labari, inda har yanzu muna ganin matasa suna fitowa suna faɗar albarkacin bakinsa. A yau za mu kawo muku faifan bidiyon yadda abin ya faru, inda Alhassan yake magana akan cewa yadda dalilin da ya sa Algeria ta saduda da yin wannan yaƙi da kuma Mali, da ya ƙara da cewa dunƙulewar nan ita kaɗai ce ta sa Algeria ta ji tsoro har ta ce ta fasa. Wato ƙungiyar AES kenan, wacce ta haɗa da Mali da kuma Burkina Faso da kuma Nijar. Wannan dunƙulewar ita ta duba, saboda ya ƙara da cewa saboda idan Nijar da Mali da Burkina Faso, wato AES, suka kulle iyakokinsu, musamman ma iyakokin sama na filin jirgin su, to Algeria za ta sha wahala ba kaɗan ba, saboda babu yadda za ta yi ta yi hulɗa da wasu ƙasashe waɗanda suke kusa da su, saboda sun kulle bodojinsu. Inda ya ƙara da cewa ba don Allah aka yi wannan abu ba, kawai ta ga babu yadda za ta yi ne ta saduda, inda yake ƙarawa da cewa to ya kamata mutane a hankalta, wannan fa dunƙulewar da aka yi na AES nasara ce, babbar nasara ce, domin da babu haka 'yan Mali sun shiga uku, yanzu za ta murƙushe su. Amma haɗuwar kai, wato tsintsiya kenan, amfanin tsintsiya, tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Inda yake yin jawabi a haka, inda ya ƙara da cewa mutane suna ta Nijar ta fita daga wannan sabgar, Nijar ta fita daga wannan sabgar. Inda ya ƙara da cewa sun manta da lokacin da Nijar ɗin take shan wahala, a inda Burkina Faso da kuma ita Mali suka zo suka ce ai su lallai wannan ba zai yiwu ba, inda Najeriya da ECOWAS suka sa Nijar a gaba, suka yi mata barazana, suka dinga cewa ta ba su nan da wani lokaci, inda Mali ɗin ta taki tebur, ita ma ta ce wannan ba zai yiwu ba. To shigan Nijar a wannan yaƙin ya zama dole ne domin ta ceto al'ummar Nijar, saboda a lokacin da Nijar ɗin ta shiga matsala ba wanda ya zo suka taimaka mata sai Mali. AMD TV ita kaɗai ce take kawo muku irin waɗannan TV. Ku yi mana like, ku yi mana subscribe, ku latsa.